Fyaɗe.
Wa kamawa?
Wannan Jamila.
Na?
Jamila.
Jamila wa?
Zubairu.
Wace ce aurenka?
Eh?
Wace ce ta aurenka?
Ya.
Kai mun magana da lalala ko?
Yana.
Ya kace?
Eh.
Me yasa ka mata haka?
Wallahi kaddara ne kawai.
Kaddara ita da wa kamawa?
Da ita da Maryam.
Maryam ɗin ita wace ce?
Yayanta ne.
Na?
Yayan Jamila ne.
Ita take aurenka?
Ya ne.
Yakka.
Eh.
Ka bata su. To me yasa kai?
Tsautsayi ne kawai wallahi.
Tsautsayi.
A ko shakka babu, Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicci dukkanin halittun da ke doron ƙasa, ya sanya sha'awa tsakanin jinsin namiji da jinsin mace, musamman tsakanin ɗan adam namiji da kuma 'yar adam mace. Amma sai dai duk da wannan nauyin sha'awa da Allah ya sanya tsakanin ɗan adam, tsakanin mace da namiji, da wahala kaga an ce mutum yana sha'awar 'yar uwarsa wadda suke uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya. Balantana a yi maganar mutum ya yi sha'awar 'yarsa ta cikinsa. Wanda a duk lokacin da an ka ce ƙila ɗan adam na sha'awar 'yarsa ta cikinsa, to kusan za a ce rashin hankali ya shigo cikin al'amarin wannan bawan Allah. Ko kuma a ce ƙila a sha'awar takan kasance ne ba dan ɗai yana sha'awar wannan ɗan adam ɗin ba, sai dai ƙila da sunan yin wani abu na kauce ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ƙila tsaface-tsaface ko kuma a ce bokan shi ya bashi wani abu da sai ya yi lalata da 'yarsa ta cikinsa. A wanda abun mamaki, wannan matashi an kama shi da hannu dumu-dumu ne da laifin farma 'ya'yansa na cikinsa. In an ka ce 'ya'yansa, ba ana nufin 'yarsa guda ba, a'a, 'ya'yansa biyu mata da ya da ƙauna. Wanda lokacin da ya zo hannun hukuma an tambaye shi dalla-dalla ya suke da ita, ko in ce su waɗannan yara da aka kama shi da hannu dumu-dumu wajen lalata da su. Ya bayyana cewa 'ya'yansa ne kuma shi ya haife su, ba wai 'ya'yan ƙannensa ba ko 'ya'yan yannensa ba ko kuma 'ya'yansa na zumunci ba, a'a, 'ya'yansa waɗanda shi ya haife su. Da aka tambaye shi menene dalili, abun mamaki ya bayyana cewa wai shirin shaiɗan ne. Wanda abun akwai matuƙar tada hankali a matuƙa gaya. Wanda babban abin da za mu ce shi ne kafin mu sa muku hirar da an kai da shi ku jiya, shi ne Allah ka raba mu da shirin shaiɗan ɗin kamar yadda ya faɗa, kuma Allah ya raba mu da son zuciya, kuma Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ga cikakkiyar zantawar da an kai da shi a lokacin da ya zo a hannun jami'an tsaro, wanda ya bayyana dalla-dalla cewa wannan aika-aikar da an ka gan shi yana yi, aka kama shi yana yi, tabbas shi ya aikata, kuma 'ya'yansa ne na cikinsa su biyu, ya da ƙauna, aka kama shi yana lalata da su. Ga cikakken bidiyon da aka kama shi yana na aika-aika.
Me sunanka? Na?
Saddam.
Saddam wane?
Alhaji Muhammadu.
Na?
Alhaji Muhammadu.
Me ka aikata?
Eh?
Me ka aikata?
Fyaɗe.
Wa kamawa?
Wannan Jamila.
Na?
Jamila.
Jamila wa?
Zubairu.
Wace ce aurenka?
Eh?
Wace ce ta aurenka?
Ya.
Kai mun magana da lalala ko?
Yana.
Ya kace?
Eh.
Me yasa ka mata haka?
Wallahi kaddara ne kawai.
Kaddara ita da wa kamawa?
Da ita da Maryam.
Maryam ɗin ita wace ce?
Yayanta ne.
Na?
Yayan Jamila ne.
Ita take aurenka?
Ya ne.
Yakka.
Eh.
Ka bata su. To me yasa kai?
Tsautsayi ne kawai wallahi.
Tsautsayi.
Eh.
Tsautsayi.
Wallahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.